العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya ja kwananmu da lafiya, ya ba mu kuma ikon zuwa wannan sallah ta Juma'a. Fatar Allah shi karɓi ibadunmu. Muna kuma godiya ga Imam da ya ƙaddamar da wannan huɗuba. Fatar Allah ya sa wannan abin a cikin mizani hasanati. Kafin fassara ko takaitaccen fassara ta huɗuba, ina so in jawo hankali 'yan uwa musulmi na muhimmanci na idan aka zo masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya yi magana, a wani ya ce mashi a lokacin da limami yake huɗuba, sai wani ya ce mai wane yi mana shiru. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan da ya ce ya yi shiru baya da sallah, baya da juma'a. Ba fa wanda ya yi magana ba, shi wanda ya yi magana ba a ko magana shi, ba a ko magana shi. A'a, wanda ya ce wane yi mana shiru ba ya kan nasiha ba, to ina ga wanda ya yi magana. Don haka ba a magana idan liman na huɗuba, ba a magana saboda darajar ta wannan huɗuba da liman yake, wanda mala'ikun Allah ma idan suna rubuta, suna rikodin ɗin masu zuwa juma'a, idan liman ya zo su ma rufe littafansu suke yi su zo su saurari huɗuba. Haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ina gare ka kai ka samu dama. Ta wannan nake cewa waɗanda suke gyaran sahu in liman na huɗuba suna distracting ɗin masu huɗuba, masu sauraron huɗuba. Babu wani gyaran sahu da ake yi. Lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a san wani gyaran sahu ba. Kai dai ka zo ka zauna, kuma kada ka zauna meƙeƙe meƙeƙe. A'a, ka zauna gwargwado. Amma an zo an kama kawai mutane, ana loda mutane kamar ana gini bulo. Ko da ake gama huɗuba duk jikinka ya ciwo. A'a, idan liman ya gama sallah, zai yi huɗuba, za a yi sallah, sai a shiga sahu. Nan ne ake gyaran sahu. Ba ana zuwa ana ta jera mutane, kai taho, kai taho. Da huɗuba zai yi ko da kai ka zo. Ba a yin wannan. Don haka ba wani gyaran sahu. Don haka idan mutane suka zo, ko zauna a bashi inda ya zauna, in an tashi duk yadda aka yi gyaran sahu sai wasu ba za su samu zuwa shiga cikin masallaci. Don haka me amfanin wannan? Haka wanda suke zuwa latti, sai kaga mutum ya zo latti amma ya yi insisting sai ya zo ya gaba ya samu wuri. Duk wanda ke son ya samu gaba to ya zo cikin lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana tsallaka sahu sai dai ya zo gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zauna, ka cutatar da mutane. Annabi na huɗu ba fa, ku duba muhimmancin huɗu ba, amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zauna, ka cutatar da mutane. Don haka baya da abin nan, duk inda ka zo ka zauna. Haka hadisi ya zo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya zo huɗu ba bai yi tsallaka abin nan ba, za a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta mai abin da yake tsakanin wannan juma'a da wata juma'a. Amma sharaɗi me? Bai kama tsallakan mutane ba, da kuma sharuɗin da aka ambata a cikin wannan hadisi. Don haka jama'a, duk wanda ya zo lokacin da ka zo inda ka samu, idan an tashi ka gani sahu a gaba, wuri a gaba, sai ka shiga. Wannan shine fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa. A taƙaice, kamar da muka ji Imam ya yi huɗuba akan halitta Allah. A cikin wannan halitta Allah sai ya ɗauki halitta ɗaya, ita ce ta halittar mala'iku. Gilazun shidadun, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Don haka halittar Allah ta mala'iku ba ƙaramar halitta ba, ba ƙaramar halitta ba ce. Mun je akwai nau'i daban-daban na mala'iku da Allah ya sa ayyuka daban-daban. Akwai waɗanda Allah ya wakilta domin kawai su rubuta aiki, kamar irin raqib, aikin ƙwarai, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wanda ya faɗi abin da bai da kyau atid ya rubuta. Ga waɗanda suke tambayan mutum a cikin kabari, ga hamalatul arshi wanda suke ɗauke da al'arshin Allah, ga waɗanda suke tsaron wuta irin su Ridwan, irin su Malik, da irin wanda suke tsaron shugaban masu tsaron aljanna irin Ridwan, ga irin mala'ika Mika'il wanda Allah ya wakilta ga aikin raba arziki, ga irin mala'ika Israfil tun radda Allah halicce shi ya ba shi ƙaho, yana nan bai ci bai sha, don ba halicce su don su ci su sha ba, jiran kawai yake a ce busa ya bushe ta kowa ya faɗi ya mutu.
Ga irin shugaban mala'iku a Jibril alaihi salam, wanda Allah ke aikowa zuwa ga manzanci duk ga annabawa. Duka waɗannan mala'iku ne na Allah masu girma, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, ba wanda ya san haƙiƙanin rundunar Ubangijinka sai shi Allah da ya halicce su. Akwai mala'ikin da baya ma iya shigowa duniya, da zai shigo duniya gaba ɗaya zai mahe duniya. Mala'ika Jibril, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya gan shi. Duk zuwan da yake wa Annabi fa, zuwa ne yake yi ya yi shefin gwargwadon da Annabi zai iya ganin shi. An ce yana zuwa a siffar wani cikin sahabbai mai kyawun sura, ana ce mai Dihiyatul Kalbi. Mutum ne mai kyau wanda Allah ya wa kyau a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To duk mala'ika Jibril zai zo da wannan siffa, da Annabi ya gane shi zai gano mala'iki ne. To amma ya zo ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sau biyu. Lokacin da Annabi ya gani shi gaba ɗaya duk horizon, duk duniya gaba ɗaya ya cika ta. Yana da fika-fikai wajen 600 mala'ika Jibril. Ku duba mala'ikun da aka aika, waɗanda aka aika su kife mutanen Annabi Ludu. Gaba ɗaya garin suka sa fiffike, mala'ika guda ya sa fiffike ya zagaye tsage kamar da kasan in kana son ka ɗebe kamar ƙila masa ka sassaƙe ta haka abin nan, haka suka sassaƙe wannan gari suka ɗaga ta. Faj'alna aliha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Allah ya ce muka yi musu ruwan duwatsu. To don haka wannan shine yake nuna maka kai ɗan adam ba kowa kake ba. Kai yanzu ko wannan ɗakin da ba komai ba, ka duba irin yadda wannan ɗakin na masallaci ya mai da kai wada ba kowa ba. To girman kai na me? Allah ya ce ka yi ba ka yi ba. Kuma duk wannan girman halitta, yanzu ku duba halittoci da yake Imam ya taƙaita akan mala'iku. Yanzu ko kifi, ka duba irin kifi alhut wanda ya haɗe Annabi Suleiman, wanda sai a yi watanni ana ɗiban naman shi ba a cinye ba. Kifi guda ne fa. Amma duk wannan halittun da Allah ya fa, babu halitta da ta kai darajar ɗan adam. Ko mala'iku ba su kai darajar ɗan adam ba. Amma a wani lokaci, lokacin da ka bi Allah, ka yi aikin da Allah ya zo ka kai, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa laqad karramna bani adam, haka Allah ya ce. Allah ya darajta ɗan adam, amma in ka darajanta kanka, ka zo a samin ɗin da Allah ya umarce ka da shi ka aikata. Don haka ka sani darajarka da tsirarka da samun ɗaukakarka shine bai Allah. Babu girma, babu ɗaukaka sai wajen bin Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wajen wanda ya fi girma da daraja a wajen Allah shine wanda ya tsoron Allah. Don haka lallai ‘yan uwa mu koma mu yi tuntuni, mu san cewa mu ba kowa muke ba a wajen Allah, wallahi sai mun bi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan duniya wallahi da ta kai darajar fiffiken sauro a wajen Allah, wallahi ma saqa min hal kafir shurbata ma. Da kafiri ko kof ɗaya na kai ko kurɓar ruwa ɗaya ba zai samu ba. Amma Allah bai ɗauki duniya komi ba. Kai kaga yanzu jama'a, ilimi na science na zamani ya tabbatar da a kullum halitta ake yi wadda ta ma wuce girman duniya. Yanzu irin galaxies, duniya da take karuwa, wasu duniyoyi. Yanzu duniya kai a matsayinka, da ana cewa nine planet ana karanta su, yanzu ya wuce nan, ilimin ya wuce nan nine planet. Yanzu ga rana, ga wata, ga wasu duniyoyi da baka sani ba, da taurari da irin nisan da suke, duk Allah ya halicce su fa. Don haka kai ɗan adam ba komai ba ne, ko girman azzara baka kai cikin wata halitta ta Ubangiji ba. Don haka me ya kamata? Ka kankantar da kanka, kada ka yi girman kai, ka bauta ma Allah da ya kamata, kada ka yi zalunci, ka koma ma Allah da biyayya da kuma yi mashi ibada da ya shine babban makasudin halittarka. Fatar Ubangiji Allah ya ba mu ikon wa Allah bauta da ibada daidai yadda Allah yake so, ko kuma mu kwatanta, ya Ubangiji. Ya Allah, takasirin mu, gajartawa mu, ya Allah ka gafarta muna. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, tsanani da ake ciki na talauci, ya Allah, da tsananin rayuwa, ya Allah ka yaye muna. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah mun tuba, ya Allah, Allah ka ɗauke mana. Allah saka ma Imam da alkhairi. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.